Assalamu alaikum. Alhamdulillahi, kowa ya sani Abdulbaki Aliyu Jari mutum ne shi mai ƙoƙari sosai, sannan kuma mutum ne mai jajircewa. Farko dai, kafin na ci gaba, zan iya cewa alhamdulillahi jama'ar jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya, wannan ba ƙaramin ci gaba ne babba a kasancewar ɗaya daga cikinmu har ya yi jajircewar da bature daga wata ƙasa zai yi sha'awa kuma ya kira shi domin ya masa aiki. So Abdulbaki Aliyu Jari, I can say congratulations for you personally, a kasancewa ka ƙani kuma ɗan uwa, aboki. So zan iya cewa congratulations. Da number one. Number two, zan yi ma mutanen jihar Katsina murna sakamakon ci gaba ne, ɗaya daga cikinmu ya yi tafi waje domin ya aiki a gidan jarida. So hakan zai iya zama sanadiyar samar ma wasu damammaki da dama. Wannan dole mai murna kuma mu ji daɗi. Congratulations to jama'an Najeriya baki ɗaya, kasancewar shi yaron ɗan Najeriya ne kuma yaro ne mai kishi, mai ƙoƙari sosai. Is an ambassador now, is an ambassador to all Nigerians. Yanzu dukkan abin da ya display a can, so zai representing din state ɗin shi da kuma ƙasar shi da addinin shi generally. So congratulations Aliyu Abdulbaki Jari, wannan ƙoƙari da ka kasance kana yi. In ba kuma manta ba, shi ma'aikaci ne a wannan a BBC, da gidan rediyo na BBC Hausa a nan Nigeria. So Allah ya taimaka. Recently ya rubuta cewa ya daina aiki da BBC, wanda jama'a da dama suna mamaki, sannan kuma ba su ma ji daɗin ya aka yi ce ya daina aiki da BBC ba. So ashe behind the scene ci gaba ne yake zuwa masa. So falillahil hamdu, we congratulate you, Abdulbaki Jari. Abdulbaki Jari, Katsina, Nigeria generally, we congratulate you. Haka ake buƙata kuma haka ake so. Wannan babban ci gaba ne. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya tabbatar maka da alkhairi, Allah ya ƙara a buɗe, sannan waɗanda ba su samu ba su ma Allah ya sa su samu. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na yi maka murna, na yi maka murna, na yi maka murna, Abdulbaki. Na gode sosai.